Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka, a wannan rana mai albarka, ranar Laraba, wadda yake a cikinta muke gabatar da karatu na littafin Ashmawi. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wata Laraba da yake satin da ya gabata ba mu samu yin karatu ba saboda wani uzuri. Yanzu ma saboda wani uzuri ya sa za mu yi karatun a wani wuri ba inda muka saba ba. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi ayyukanmu. Yau dai muna Laraba ta 7 ga watan Safar na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan 8 na shekara ta 2023. Allah ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan littafi. A satin da ya gabata, in ba a manta ba, mun yi karatu ne mun tsaya a babin ababen da ke warware alwala. To yau kuma za mu tashi a cikin wannan babe domin mu idar da ababen da ke warware alwala. Mun yi bayani cewa a darasin da ya gabata ababen da ke walwale alwala sun kasu kashi biyu: akwai hadasi, akwai sababin hadasi, wanda muka ba da bayani da gushewar hankali da kuma hauka ko suma da sauransu. To har yanzu muna cikin ababen da ke sabbaba warware alwala. Malam ya ce wabil lamsi, haka shafar mace yana warware alwala, ko kuma yin kiss ga mace, ko ka rungumi mace, ko ka shafe ta kana lallasa jikinta. To idan kana da alwala, wannan alwalar taka ta warware. Wa huwa ala arba'ati aqsamin, kuma wannan malam ya ce ya kasu kashi huɗu, wato hanya huɗu ne, ayyuka guda huɗu ne a shafar mace wanda ke warware alwala, amma uku suke warwarewa, na huɗun baya warwarewa kamar yadda za mu ji. In qasada lazzata wa wajadaha fa alaihi alwudu. Malam ya ce idan mutum ya lallashi mace, ya tattaɓa ta, ya taɓa jikinta, ya taɓa jikinta, to idan ya ji daɗi, fa alaihi alwudu, wajibi ne ya canza alwalarsa. Idan ko da yayi wannan aiki ɗin to yana da alwala, to yanzu ma ya zama wajibi alwalar ta karye, dole ne ya canza alwalarsa. Wa in wajadaha wa lam yaqsidha fa alaihi alwudu. In kuma haka kawai jin daɗin mace ya zo wa mutum, shi ba da niyyarsa ba da nufinsa, haka kawai sai ya samu jin daɗi ga mace, to shi ma idan yana da alwala, wannan alwalar ta karye, saboda haka sai ya canza wata domin ya yi ibadar da yake son ya yi da wannan alwala ɗin. Amma wannan da yake ɗauke da ita a lokacin da ya samu jin daɗi ta kaririye kuma ta lalace, ta warware. Wa in qasadaha wa lam yajidha fa alaihi alwudu. Sannan malam ya ce idan kuma mutum ya samu jin daɗi amma bai yi nufin jin daɗin ba, qasadaha, ya yi nufin jin daɗin, wa lam yajidha, amma kuma bai samu jin daɗin ba, fa alaihi alwudu. Malam ya ce duk da haka ya mayar da alwala. Ya yi nufin jin daɗin amma bai samu ba, to nufin da ya warware mishi alwala, saboda haka ya canza wannan alwalar tashi. Wa in lam yaqsid lazza wa lam yajidha fala wudu'a alai. To idan mutum bai yi nufin jin daɗin ba kuma bai samu jin daɗin ba, to ba alwala, ba mayar da alwala a kansa. Wato idan yana da alwala, shi ba ruwan shi da jin daɗi, ba niyyarsa, ba nufinsa, kuma bai yi katari, bai yi gamo da jin daɗin ba, alwalarsa tana na alhamdulillah, normal. To wannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda malam ya kawo. Da abin da muke so mu yi tambihi a nan, duka waɗannan mas'aloli ne na ijtihadi. Mas'aloli ne na ijtihadi. Nassi ya tabbata daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisai guda biyu ko guda uku. Hadisi na farko shine hadisin Busra. Sannan hadisi na biyu shine hadisin Talq bin Ali al-Hanafi. Wannan su ne malamai suke debating a kansu.
Hadisin Busra, man massa zakarahu falyatawadda, hadisi ne ingantacce, kuma masu ruwayar hadisin duk suna da ƙarfi, domin an ce Buhari da Muslim duk sun yi ruwaya ta hanyarsu. Amma hadisin Talq bin Ali al-Hanafi, an ce masu ruwaya hadisin Bukhari da Muslim ba su yi ruwaya a kansu ba, amma dai shi ma hadisin nasa ya inganta. To waɗannan su ne hadisan guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya taɓa al'aurarsa, man massa zakarahu ko man massa farjahu, ko wani lafazi ya zo, duk wanda ya taɓa al'aurarsa to ya canza alwalarsa idan yana da alwala. Haka ya zo mutlaqan, wanda ya canza ya wanda ya taɓa to ya canza alwalarsa. To sai ga hadisin Talq bin Ali ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma huwa illa mudghatun minka aw bad'atun minka. Domin hadisin ya zo da ruwayan mudga da bad'a, ma huwa illa bad'atun minhu, kuma lafazi ya zo da haka din kamar yadda ya zo a cikin Abu Dawud. To ya ce ai wannan ba komi ba ne, ai jikinka ne ka taɓa, jiki ya taɓa jiki, so ba komi ba ne, alwalarka daidai take, sai ka je ka yi alwala. To wannan shi ya bari malamai suka shiga debating, kuma wannan saɓani ne tun lokacin sahabbai fa, ba ho yanzu ba, ba matsalar ta faru ba ne a yanzu, matsalar tana da nisa nisan gaske, kuma ba ta warwaruwa kamar yadda aka sani, ba za ta warwaru ba. Saboda haka mafi yawa yawan malamai, kamar yadda Imamul Hazimi ya faɗa a cikin littafinsa da ake kira Al-Itibar, ya ce mafi yawa yawan malamai sun tafi ga cewa ba za a mai da alwala ba min masa zakar, ma huwa illa bid'atun minka, akan wannan hadisi mudgatan minka ko bad'atan minka, idan ka taɓa al'aurarka a bisa wannan hadisi ɗin ba za ka canza alwallarka ba. Wannan ita ce masabar Ali ibn Abi Talib da Ammar bin Yasir da Abdullah ibn Mas'ud da Abdullah ibn Abbas da Huzaifa ibn al-Yaman da Imran ibn al-Husayn da Abu Darda da Sa'ad ibn Abi Waqqas, da kuma wata ruwaya ta Sa'id ibn Musayyib a ɗayan ruwaya biyu tashi. Haka ma wannan ita ce masabar Sa'id ibn Jubair da Ibrahim an-Nakhai da Rabi'at ibn Abi Abdurrahman da Sufyan sauri da Abu Hanifa da shi da sahabansa. Kuma wannan ita ce ruwayar Yahya ibn Ma'in, kuma ita ce masabar ahli Kufa. Mun gane? Kuma Imamu Ahmad ya faɗa a cikin littafinsa, a wannan ce Imamu Ahmad, wannan Alhafiz bin Hajar a cikin littafinsa Talkhisul Habir ya ce wannan littafi, wannan hadisi ɗin, ya ce Imamu Ahmad ya fitar da shi da Ahlus Sunan. Sannan ya ce huwa indana asbat min hadisi Busra. Ya ce wannan hadisi na Talq, ma huwa illa bud'atun minka, mudgatan minka, wannan abun da ka taba na al'aurarka ba komai ba ne face jikinka ne. Ya ce wannan hadisi shine mafi soyuwa, shine mafi tabbata a wurinmu bisa hadisin Basra. Zaɓen da suka yi kenan. Ma'ana in ka taɓa al'aurarka ba za ka yi alwala ba. Amma akwai sharhi akan haka. Akan haka malamai suka ce to in haka ne, wata abun ya kasu kashi biyu. Akwai wanda zai taɓa al'aurar tashi a bisa sha'awa. To wannan in ya taɓa a bisa sha'awa shikenan alwalar tashi ta kare, ai wannan daidai ne. Amma idan ka taɓa normal, ba sha'awa ba komai, haka kawai ka taɓa al'aurarka ba bisa sha'awa ba, haka dai kawai abu dai kawai haka dai yanayi na mutum, sai ka taɓa ba sha'awa ba tunani ba komai da komai, to wannan hadisi na Talq yana aiki da cewa alwalaka bata kare ba. To wannan shine mafi yawa yawan abin da waɗannan ɓangare suka tafi a kansa, na cewa hadisin Talq bin Ali al-Hanafi shine mafi tabbata a wurinsu, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. Kuma bayan shi Imamu Tahawi ya ce.
Wannan hadisi isnaduhu mustaqim, wato isnadin shi daidai yake, daidai ne. To amma wasu mafiya waɗanda ba wannan ba, su kuma sun tafi ga hadisin Busra, cewa man masa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taɓa al'aurarsa sai yayi alwala. Mafi yawa yawan malamai masu yawa yawan gaske sun tafi akan cewa lalle lalle in ka taɓa, musamman Hanabila da Shafi'iyya, in ka taɓa zakarinka za ka yi alwala. Su kuma suna masu hujja da hadisin Busra. Sannan cikin hujjojinsu suna cewa ai hadisin Busra shi ya zo daga baya ne, saboda shi Talq bin Ali al-Hanafi shi ya musulunta tun farkon addini, tun zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina shi ya musulunta. To amma hadisin Busra daga baya ta musulunta, saboda haka hadisin ta naƙil ne, saboda haka hadisin ta ya shafe hadisin Ali ibn Talq bin Ali al-Hanafi. To kaga wannan muhawara ce dai mai tsawon gaske. Saboda haka abinda zamu ce dai, fatawar da zamu yi, tsokaci ne muka yi akan wannan ababen da malam ya kawo, shine in dai mutum ya taɓa al'aurarsa da sha'awa, ko mace ko namiji, to alwalarsa ta kare. Idan kuma ya taɓa ba sha'awa, normal, wannan ba komai, alwalarsa lafiya lau, lafiya lau take. Domin matsala ce khilafiya munzu ahadi sahaba, tun lokacin sahabbai sun yi saɓani akan wannan mas'ala ɗin. Da wannan shine a taƙaice a bisa bayanin wannan kashe-kashen ababen da shafa take kawowa na wannan littafi na Ashmawi. Wala yantaqidu alwudu bi masi duburin. Malam yace alwala ba ta walwale idan mutum ya shafa bayansa ba, duburarsa. Alwalarsa tana nan lafiya lau, baya cikin wuraren da in ka taɓa alwalarka za ta walwale. Wala unsayayin, haka idan mutum ya shafi marinansa, shi ma alwalarsa ba ta walwale ba. Wala bi masi farji saghira. Malam yace haka idan mutum ya taɓa farjin yarinya, fajarin yarinya ƙarama, kamar mahaifiya ai tana yi wa ‘yarta tsalki, ko ba haka ba? Za ta taɓa farjinta, za ta yi mata wanka, za ta yi mata menene. Ta in ta taɓa tana da alwala, alwalarta bata kare ba. Ko namiji ya yi mata tsalki ya taɓa fajarin yarinya ƙarama, alwalar shi shi ma bata kare ba a masabar Malikiya. Amma a masabar Hanafila alwala ta kare, domin sun ce man masa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taɓa zakarinsa, in zakarinsa na walwale alwala. A wata man masa farjahu, in farjin kana walwale alwala, to na wani yana walwalewa. Wannan suka ce ko babba ne ko ƙarami ne, saboda lafazin man masa farjahu, wato ko naka ko na wani. Amma Imamu Dawudu Zahiri ya ce a'a, kai dai in ka taɓa naka ɗin alwala ta warware, saboda nassi naka ya ce, ba za a ƙetare abin da nassi ya ce ba zuwa ga abin da bai ce ba. Saboda haka in ka taɓa naka alwala ta warware, amma in ka taɓa na wani, ko yaro ko babba ko namiji ko mace, wannan alwala ba ta kare ba. Amma su Hanabila sun ce a'a, hadisin yana nufin kowa, ko babba ko yaro, in ka taɓa fajarinsa ko da wurin tsarki ne, to alwalarka kai da ka taɓa ta kare. Amma wurin Malikiya ba ta kare ba. Mun gane ko? Wala ƙai, haka amai baya warware alwala a wajen Malikiya, amma a wajen wasu yana walwalewa, saboda hadisin Abu Darda wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qa'a fatawadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi amai kuma yayi alwala, kuma ya tambayi Sauban a masallacin Damashq, kuma ya tabbatar da wannan hadisi din. Saboda haka mas'aloli ne dai, matsaloli ne na saɓani tsakanin wannan masaba zuwa waccan masaba. To a masabar Malikiya baya warwarewa, amma a wasu masabobin yana warwarewa. Wala bi akali lahmi jazurin, haka alwala ba ta walwalewa idan mutum ya ci naman raƙumi, alwalar shi ba ta walwale ba. Amma wasu masaba kamar Hanabila alwala tana warwarewa. Duk da mi akhir Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari na ƙarshe ƙarshe shine tarkul wudu mimma massatin nar. Ƙarshe ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama abinda ya bari ƙarshen rayuwarsa shine ya bar canza alwala idan ya ci abin da wuta ta dafa shi, baya canza alwala, zai bar shi haka kawai, zai ci gaba da alwalarsa. To saboda haka Malikiya suka ce cin nama gasasshe ko na raƙumi ko na wani abu baya walwala alwala. Ai mun gane. Wala hijama, haka ma a masabar Malikiya ƙafo, idan ka alwala sai aka yi ma ƙafo, shi ma alwala ba ta walwalewa, alwalarka daidai take, kawai sai ka share jini inda ya fito a share ma ka je ka yi sallaka, amma alwalarka daidai take, ba abin da ya shafi wannan alwalar taka. Wala fasdin, haka ma idan aka yi ma tsaga, fast tsaga, kamar kila ka yi tomashi ko ka yi wani abu ka ce ina son dai a yi min tsaga don jini ya fito, to wannan tsagar ba ta walwale alwala. Ko irin tsagar da ake yanzu idan za a ɗibi jini a jikin mutum sai a ga an tsaga, an tsaga jini ya fito a ɗiba, to wannan baya walwale alwala, ko da an yi maka a lokacin da ake yi maka kayan alwala, alwalarka daidai take. Wala bi qahqahatin fi sala, haka ma alwala ba ta walwalewa idan mutum yana sallah kawai sai yayi dariya, to alwalar shi bata walwale ba, alwalar shi daidai take, ba abin da ya walwale a cikin wannan alwalar tashi, daidai take, lafiya lau take, amma ita sallah ta lalace. Wala bi masu imra'atin farjaha, haka idan mace alwala ba ta karewa idan mace ta taɓa farjinta, haka dai zahirinsa ta taɓa, to alwalarta ba ta kare ba a sama. Wakila in altafat fa alaiha alwudu, wasu malamai sun ce a'a, a cikin mazhabin Malikiya in altafat, in ta nutsa hannunta a cikin gabanta, to alwalarta ta kare. Amma an ce wannan ƙauli ɗin yana da rauni a mazhabin Malikiya. Abinda a ƙauli al-mu'tamad shine adamun naqat, wata alwala ba ta walwale ba, ko da ta saka hannunta a ciki to alwalar ba ta walwale ba. Wannan shine ƙauli al-mu'tamad a mazhabar Malikiya. To kuma wannan shine ƙarshen wannan babi mai bayani akan ababen da ke warware alwala a mazhabar Malikiya. Kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje, watan shine babu aqsamul miyah allati yajuzu minha alwudu. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.